1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce waɗanda suka halaka jami'an soji 16 a Okuama Ughelli da ta Kudu da ke jihar Delta za su ɗibi kashinsa a hannu. A ranar Alhamis ne dai aka harbe tare da halaka jami'an soji 16 yayin wani ayyukan ɓata gari a wani sumame da ya gabata a jihar ta Delta. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu, ya bayyana kaduwarsa bisa kisan sojojin a Najeriya. Kazalika, da yake batun kan faruwar lamarin, Sarkin Ovi na Ewu Urhobo na jihar Delta, Clement Ikolo, ya ce ɗaya daga cikin sojojin 16n da aka kashe ya kasance mai tsaron lafiyarsa a lokacin yayin da ya gabatar da wata makala a shekarar 2023.
Ta nan kuwa, Majalisar Dattawa ta jajanta wa rundunar sojojin Najeriya bisa kashe kwamandan bataliya ta 181 da masu mukamin manjo guda biyu da kuma wasu dakarun soji guda 12 a jihar Delta. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin sojoji, Abdulaziz Yar'adua, ta cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu a ƙarshen mako, ya jajanta wa rundunar sojojin ƙasar nan a bisa rasuwar dakaran. Sanata Yar'adua ya kuma alƙawarin bayar da goyon baya ga Majalisar Dattawa akan bincike da al'amarin da za a gudanar, musamman akan musabbabin mutuwar dakarun sojan. A nasa ɓangaren, wani tsohon babban hafsin sojojin ƙasar nan, Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya, ya bayyana kisan da aka yi wa jami'an sojin a jihar Delta a matsayin abin ban tsoro wanda kuma bai dace ba, yana mai bayyana cewa dole ne a ɗauki matakan da suka dace akan irin waɗannan laifuka.
Wani lauya mai kare haƙƙin bil'adama, Femi Falana, ya buƙaci gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen harin ramuwar gayya da sojojin ƙasar nan suka kaiwa a ƙaramar hukumar Bomadi a jihar Delta. Falana ta cikin wata sanarwa ya buƙaci sojoji da su dakatar da kashe-kashen da suke yi wa mazauna yankin, yayin da yake yin kira da a gudanar da cikakken bincike akan al'amarin. Falana ya ce abin takaici ne yadda a daren jiya wasu fasatattun sojoji suka kai wa wasu ƙauyuka hari, kana aka ƙona ƙauyuka a lokacin farmakin da sojoji suka kai a cikin dare. Ya ce dangane da abin da ya faru a Odi da Zaki Biam kan kashe sojoji, ya kamata hukumomi su ɗauki ƙwararren matakan hana kai hari da kuma ƙona ƙauyuka da abin ya shafa.
To a cikin labaran na Barka da Asuba na wannan safiya ma, idan muka koma ɓangaren Majalisar Dattawa, Majalisar Dattawa ta gargaɗi ɓangaren zartaswa da na gwamnatoci akan ƙara yawan kasafin kuɗi ta hanyar ƙarin kasafin kuɗi. Shawarar dai ta zo ne bayan faduwar darajar naira akan dala daga naira 900 har zuwa sama da naira 1500 akan kowace dala, biyu bayan waɗansu yunkuri da Babban Bankin ƙasa ya na daidaita da wani daidaita farashin na canjin kuɗaɗe da kuma tabbatar da ganin an daidaita yanayin tattalin arzikin ƙasa. Shugaban kwamitin Majalisar Dattijan mai kula da harkokin bankuna da inshora da sauran cibiyar hada-hadar kuɗi, Tokunbo Aribo, shine ya bayar da wannan shawara a ƙarshen mako. Ya bayyana cewa maimakon gabatar da ƙarin kasafin kuɗin, kamata ya gwamnatin tarayya ta yi amfani da kuɗaɗen ajiyar da ake sa ran za ta wato za su tabbatar da ganin sun taimaka wajen farfaɗo da kasafin kuɗin Najeriya.
Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 14 a ƙauyen Dogon Noman Unguwan Gwamo da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. Lamarin ya zo ne mako guda bayan da aka yi garkuwa da mutane 61 a ƙauyen Bada da ke ƙaramar hukumar ta Kajuru. Hukumomin 'yan sanda ba su tabbatar da harin ba. To sai dai wani shugaban matasa, Sani Musa, ya shaida manema labarai cewa 'yan bindiga da yawa sun kai hari a safiyar ranar Asabar ɗin ta gabata a yankin, sun kuma fara harbe-harbe kai tsaye, inda suka yi awon gaba da mutane 14 yayin da mutum ɗaya ya samu rauni.
To har ila yau dai a ɓangaren na tsaro a cikin labaran na Barka da Asuba, waɗansu rahotanni na bayyana cewar waɗansu rundunar 'yan sanda a can jihar Jigawa ta tabbatar da rasu waɗansu ɗaliban makarantar sakandare na 'yan mata da ke Kaugama a wani hatsari da ya afku akan titin Jahun zuwa Kiyawa da ke jihar ta Jigawa. Kakakin rundunar, Lawal Shisa Adam, shine ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako. Ya bayyana cewar a cikin motar da mutanen suka fice, wato a cikin motar da mutanen suke, an samu ficewar taya ne a matsayin musabbabin faruwar hatsarin. Adam ya ƙara da cewa Motar ta ɗauki ɗaliban ne domin zuwa wata gasa a ƙaramar hukumar Gwaram, inda ta afka ƙauyen wato Kadirawa kenan bayan ficewar tayar motar. Ya ƙara da cewar yanzu haka takwas daga cikin ɗaliban an sallame su daga babban asibitin Jahun bayan duba lafiyarsu, yayin da direban motar da waɗansu ɗalibai guda shida aka mayar da su babbar cibiyar kula da lafiya da ke Birnin Kudu.
A wani labarin kuwa, a ranar Lahadi da ta gabata ne aka zargi 'yan majalisun nan takwas da aka dakatar a jihar Zamfara da ƙoƙarin sababa tarzoma. Idan dai za a yi tunawa, a ranar 27 ga watan Fabrairu ne majalisar dokokin jihar Zamfara ta dakatar da 'yan majalisun ta guda takwas bisa zarginsu da ɗaukar nauyin ayyukan ɓata gari. Da yake zantawa da manema labarai a birnin Zaria da ke jihar Kaduna, ɗaya daga cikin dakatattun 'yan majalisar a ranar Lahadi sun yi zargin cewa aka musu jami'an tsaro don su ci zarafinsu ba tare da wani dalili ba, don haka ya yi sanadiyar ɓoye kawunansu. Bashir Aliyu ya yi magana a madadin sauran 'yan majalisar, ya ce ba za su ja bakinsu su yi shiru ba har sai an ɗauki matakin da ya dace akan matsalar tsaro da wasu sassan jihar ta Zamfara ke fuskanta.
Ranar kuwa gwamnan jihar Anambra, Farfesa Chukwuma Soludo, ya bayyana cewa bai taɓa karɓar albashi ba tsawon shekaru 2 tun bayan da ya hau kan karagar mulki a jihar. Chukwuma Soludo ya bayyana cewar bisa yanayi da ake ciki, ya bayyana cewa shi da mai ɗakinsa ba ta taɓa amfani da motar gwamnatin jihar ba, duk gwada matsayin ta na matar gwamnan jihar kawo yanzu, wanda kuma ya tabbatar da cewar yana ci gaba da ƙoƙari domin kare muradi da kuma dukiyar al'ummar jihar. Soludo ya bayyana hakan ne yayin bikin cikar sa shekaru 2 akan karagar mulki da aka gudanar a babban ɗakin taro na duniya da ke jihar a garin Auka, babban birnin jihar ta Anambra. Bugu da ƙari, Soludo ya bayyana cewa yana gudanar da waɗansu ayyuka na jihar domin samar da ci gaba, wanda yake kashe kuɗaɗen ta hanyar amfani da su.
Masu fulotai da waɗanda suka fara gini a unguwar Gawa bayan gidajen gwamnatin tarayya sun yi barazanar shigar da sabuwar ƙara akan hukumar tsarawa da raya birane ta Kano, KNUPDA, domin neman diyyar gidajensu da aka rushe da kuma kawo raini ga kotu. Da ke zantawa da manema labarai, lauyan masu fulotai, Barista Abubakar Rabiu Alhaji Doka, ya ce tun a watan Disambar shekarar 2023 babbar kotun jiha ta ba da umarnin dakatar da yin wani abu akan kanyawa ko kuma fulotan. Sai dai Barista Doka ya ce ya yi mamaki da hukumar KNUPDA ta take umarnin kotun tare da rushe gidajen da aka fara ginawa, inda yake ce za su garzaya gaban kotu akan al'amarin. Wakilinmu da ya tuntuɓi mai magana da yawar hukumar ta KNUPDA ta bayyana cewa za ta gudanar da bincike kafin ta yi tsokaci akan al'amarin.
To, labaran barka da asuba ne ke zuwa daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. A dakacin.